Muradin zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Har yanzu muna cikin littafin Zain Malik, yanzu ko za mu ci gaba. Bayan sun gama suka shirya cikin shigarsu ta sojoji, sannan suka fara tafiya zuwa wajen taron. Kowa ka gani a gurin gwanin ban sha'awa da ɗansa yake tafi, hakan yasa Chief of Army Staff ya gabatar da Zain a matsayin ɗansa. Ganin da yawan sojojin Afirka ne, hakan yasa zuwan shi ya sa shi ƙara samun ilimi. Chief bai taɓa gaya mushi zai yi jawabi ba, sai da aka kira Zain Malik. Kallonsa ya yi cike da mamaki, murmushi yana mai lumshe masa idanu. Cikin nutsuwa ya nufi stage ɗin yana mamakin me yasa bai gaya masa zai yi bayani ba. A hankali ya tsaya a wurin yana kallon Chief. Mr. Malik, kana cikin rukunin jami'an tsaro na musamman. Sannan kai ne jami'in tsaro da aka tura bincike akan haɗuwar makamai a nahiyar Afirka. Shin wannan nasara kuka cimmawa? Kallon Chief ya yi cikin bazata da tambayar, a hankali ya sauke numfashinsa kafin ya ce, "Alhamdulillah da wannan nasarar da aka samu. Sai dai ba wani nasara aka cimma ba. Ina bakin aikina lalurar rashin lafiya ya same ni. Amma insha Allah nan da wata 13 za mu tattara bayanan da suka dace, domin irin waɗannan aikin yana da matuƙar hatsari kuma yana buƙatar a yi zauna a yi masa dogon nazari. Sannan a cikin hukumar mu akwai masu fitar da bayananmu. Idan aka dakatar da na cikinmu da na waje, za a fi samun ci gaban aikin yadda ake so. Na gode. Me za ka ce game da sojojinmu da aka kashe?" A hankali ya cire hular da ke kansa kafin ya ce, "Ina miƙa saƙon ta'aziyya ga iyalan jami'anmu da muka rasa. Ya batun aikinka?" Murmushi ya yi sannan ya ce, "Muna kan aiki ba dare babu rana." Daga haka ya sauka a saman stage ɗin yana kallon Chief. Da farin ciki ya lulluɓe shi kamar ya daka tsalle ya rungume shi, domin Zain ya fitar da shi kitse a wuta. Haka ya yi ta gabatar da shi a wurin taron, da yawa mutane sun ɗauka ɗansa ne na cikinsa. Sai da ya gaya musu ai ɗan abokinsa ne sannan suka fahimta. Ba su bar wurin ba sai ƙarfe 1 suka dawo, da ke gidan akwai masu aiki da mai girki. Haka suka yi sallar azahar, sannan ya ce masa, "Za ka ci abinci? Sai mu zaga barrack ɗin ko? Ka ga yadda gidan yake da kuma yanayin ƙasar take." So suka yi yana faɗin, "Duk yadda ka ce haka za a yi. To mu ci abinci sai mu je ko?" Zama suka yi suka fara cin abinci. Baka jin ƙarar komai sai na spoon. Suna gamawa kowa ya goge bakinsa da tissue, sannan suka wuce inda za su je. Da farko inda ake wasan golf ya kai shi, yana gaya masa yadda wurin yake, inda har na yi ritaya nan zan dawo da iyalaina. Duk shekara ina zuwa buɗe idanu, in ji Chief of Army yana murmushi irin na manyantaka. "Ai wurin yana da yanayin mai kyau," in ji Zain. Jinjina kai yayi sannan ya ɗauke kansa zuwa wani estate na musamman. Wurin a mota suka tafi kasancewar yana wajen barrack ɗin ne. A cikin estate ɗin wanda yake ɗauke da gidaje guda huɗu, sai boys quarters a can nesa da gurin. Sannan gidaje ba su kusa da juna ko kaɗan. Sannan babu wanda zai iya jiyo ihun wani saboda tazarar da ke tsakani. "Kaga yadda gidajen nan suke? Kasancewar na fara kafa soyayya ta yasa na yi alkawarin abin da zan haifa, mace ko namiji, zan gina musu gida na alfarma. Kaga waɗancan gidajen BQ ɗin can shine na ware shi na ma'aikatan estate ɗin ne. Sannan ba na son cunkoson mutane ko kaɗan. Ina son rayuwar Turawa wadda babu hayaniya ko damuwa a cikinta. Mu shiga ka ga yanayin gurin." Baki ɗaya Zain kasa magana yana kallon yadda wurin yake. Har cikin gidajen ya shigar da shi, four bedroom ne, ga wasu manyan falo da aka yi sama da ƙasa suma. Shi kanshi Zain kasa magana yana tasbihi ga Ubangiji. "Father, kana samun kuɗaɗe da yawa, ta ina haka kake samun kuɗi?" Jiya yana kallon Zain cikin murmushi sannan ya ce mishi, "Tun duniya tana kwance nake saka hannun jari. Tun man fetur bai zama sai wane da wane ba. Sannan akwai wani ƙungiyar man fetur ta duniya wadda ake kira OPE. Tun bai kai yadda yake a yanzu ba nake da hannun jari a cikinsa. Ba laifi ina aikin gwamnati kuma ina kasuwanci. Kuma mu 'yan Maiduguri ba mu zama a aikin gwamnati kaɗai. Mukan fito da hanyoyin neman kuɗi ta hanyar kasuwanci da dama.
Gaskiya al'amarin akwai burgewa sosai, in ji Zain ya faɗa yana kallon gidajen. Father, amma Turawa suka maka wannan ginin ko? Ya tambaya yana zaga cikin gidan. Eh, amma a nan ma akwai Turawan za su iya aikin da ya mafi wannan. Chief ya bashi amsa. Haka suka wuce wani babban hall na table tennis yana faɗin, ina son gyara shekaruna na buɗe nan ne saboda iyalaina. Sannan ya nuna masa wata ƙofa. Nan kuma wurin gyming ne da kowanne kayan ƙarafuna akwai su a ciki. A bayan gidan akwai swimming pool wanda yadda wurin zai ƙara samun daraja da nutsar da hankalin mazauna gurin. Sannan ya ja shi har inda aka tara dawakai yana nuna mishi guda uku a wurin, har wani fili da aka ware domin gudu da dawakan. Hawa suka yi suna tsere sosai, ga hirar nishaɗi da Zain ya samu ya sa shi ya manta da wata Titi da duniyarta. Ba su bar wurin ba sai la'asar suka dawo, suka yi sallah, suka kuma fita wani taron karramawa na sojoji sannan suka tafi. Musamman aka kuma karrama tsohon shugaban ƙasarsu Nelson Mandela. Mahukuntan ƙasar Afirka ta Kudu suna mutunta Nelson Mandela domin shi ne ya zame musu hasken rana mai haske duhu, sannan ya zame musu inuwar gajimare, shi yasa ba su taɓa manta shi a cikin rayuwarsu. Sannan ana tsaka kuma manyan sojojin Afirka har da rundunar sojojin Najeriya wanda suka samu kyakkyawar lambar yabo ta girmamawa ta zinare. Zain Malik shi aka kira a matsayin wanda zai amsa kyautar. Wato 'yan mata da yawa da suka rako iyayensu sun fada soyayyarsa, musamman yadda sai kasance fuskarsa a ƙame, yanayin shi cikakke mai kuzari da nutsuwa. Uwa uba matsayinsa na gwarzon soja, sai gashi da yawa mutane suna ta tambayar Chief ko Zain yana da iyali. Dariya yake ya ce musu e kawai. Wannan amsar ba su so su ji ta ba, domin sun san duk matar da ta auri Zain to fa ta huta. A wannan daren an yi shagali ba na wasa ba, kafin suka kawo gida kowannensu ya wuce ɗakinsa, to sun ci abinci a can sun kuma sha sun ƙoshi. Sallar magariba da isha suka yi sannan suka fito falo suka kafa sabuwar hira kamar wasu mata, ƙarshe suka juya ga kallon ƙwallo. A hirarsu kawai za ka fahimci akwai fahimtar juna ainun a tsakaninsu, daga yadda suke tattaunawa za ka gane akwai girmamawa cikin maganar Zain, amma bayan nan samun ilimi yake yi a tare da Chief ɗin. A can Addis Ababa kuwa, kallonta Madam Erika ta yi cikin takaici kamar ta rufe ta da duka. To uban me aka miki za ki saka ni a gaba yau satin ki biyu amma kowa ya rasa me ke damunki? Cikin takaici ta ce mata, babban laifinku rashin bani tarbiyya. Kun bar ni ina rayuwa kamar dabba. Idan ku kanku kuke so, me yasa za ku bani damar na yi rayuwa cikin salama ba? Shi neman abin da za a kira shi attajiri yake, ke kuma kin watsar da ni, kin mai da ni kamar ba ke ce kika haife ni ba. So kuke na kashe kaina ne ko me? Kin jima baki mutu ba, sakaryar yarinya kawai. Idan dai sai na zauna da ke ne sai dai ki ƙare a haka, mahaukaciyar yarinya kawai wacce bata san ciwon kanta ba. Ai kuwa abin ya mata ciwo, don haka ta shiga fashe mata da wani irin kuka tana bori na cewar ita ta gaji. Ko a jikinta juya Madam Erika ta yi tana kallon ƙofar ɗakin Titi. Bata taɓa tsammanin haka daga gare ta ba. Don haka ta ɗauke kai ta yi tafiyar ta kawai, domin idan ta bi na zuciya za ta iya mata duka. Shi yasa ta ƙi ma bi ta kanta. Ta tafi ta kira Abdulganiyu ta gaya masa kan ya haɗu da Titilofemi kamar yadda Imad ya bashi labarin abin da Titilofemi take yi. Shiru ta yi kafin ta ce mishi, kawai dai kun ɗauki abin ne da zafi. Amma ai bana tunanin akwai wani damuwa. Gashi nan ta zo tana min shiriritarta. Ƙyale ta, idan ta gama za ta haƙura. Ya faɗi haka baki ɗaya babu wanda ya damu da ita, kawai abin da yake gabansu shi suke yi. Gani suke yi kamar lalata aurenta za ta yi, shi yasa ta ƙirƙiro da rigima irin wannan. Haka suka watsar da lamarinta kamar ba su suka haife ta ba, kowa harkar gabansa kawai yake. Haka ta yi ta borinta. John ne kawai ya samu ya shiga ɗakinta. Tana ta farfasa komai tana kallonsa, hawaye na zuba daga idanunta. Rita, fita, ta daka masa tsawa da dasasshiyar muryarta wadda ta dashe saboda kuka. Juyawa ya fita don yadda ta juya ta ba shi tsoro sosai da mamaki. Tattara kayanta ta yi kafin wani lokaci ta bar gidan akan idanun mahaifiyarta.
Ta sa John ya fita da ita zuwa airport. Sun isa, bata kalle shi ba, ta wuce abinta, ya biyo ta yi cikin airport ɗin. "Rita, anti tana kiranki." "Get lost, ka ce mata ba zan yi magana da ita ba." Daga haka ta wuce ta tura abubuwanta. Sam zaman garin bai zama mai amfani a gare ta ba. Duk yanda ta so magana da ita, fur ta ki amsa mishi, don dole ya haƙura da son magana da ita, yana gani ta bar ƙasar babu wani abin arziki da ya haɗa ta da uwarta. Babu laifi, baki ɗaya zan ya manta komai sai kewar Abul da Uncle Bashir da ke addabarsa, sai kuma Baby Amal. Kwanan su 5, Chief ya nuna mishi komai nashi, sannan ya miƙa mishi wayarsa. "Na ki baka ne domin ka samu nutsuwa, gashi barista ya kira ni ya kai sau 100. Ɗan gidan Yusuf Mai Goro ya kira ni shi ma ya kai sau 100 babu ma iyaka. Suna son ka sosai, kai ma ka biye su soyayyar da suke maka. Tun kana yaro, Bashir yake ɗawainiya da kai, kuma har yau bai fasa ba. Ba ni manta wani zuwa na da nai Kaduna lokacin za a yaye su ɗaliban sojoji. Na samu baka da lafiya. Kai ne baka da lafiya, amma ka rantse Bashir ne yake maka jinya. Domin kai dai sunan baka da lafiyan ne a baka. Amma shi yake yi maka jinyar, shi kuma yana can a kwance a ɗaki. Hajiya kuwa ya hana kowa sakat akan cewa baka da lafiya. Bai hana ka saka gajeren wando in za ka buga ƙwallo ba. A hankali na zo na samu ana ƙoƙarin baka magani, amma kana zille-zille musu. Gaskiya su Hajiya sun wahala da kai sosai." Sosa kansa yana dariya, sannan ya ce, "Father, ai Uncle Bashir ɗan tawayenmu ne. Hajiya ma ta san da haka. Adawa kawai yake yi da ni akan na kwashe masa fadarsa. Hajiya tana son ka sosai, shi ma kuma tana son sa. Duk wanda ka zauna da shi sai ya so ka. Shi yasa yake tunanin ka ƙwace masa gwamnatin Hajiya. Mu je, gobe jirgin safe za ka bi zuwa Dubai. Allah ya kai mu." Daga haka suka nufi wurin cin abinci. Haka dai rayuwar ta kasance mai cike da shakuwa tsakaninsa da Chief of Army. Dukansu ba su manta da wannan yanayin ba, domin yanayi ne da yake cikin kundin tarihinsu gaba ɗaya. Don haka suka rabu da kewar juna a rayukansu. Sai dare suka sauka a airport na Abu Dhabi, sai dai yau kwana 2 kenan babu jirgin da ya tashi zuwa Denmark sakamakon yanayin ƙasar da aka samu saukar dusar kankara. Akwai fasinjojin ƙasa da yawa a cikinsu, har da Titilo Femi da jirgi ya dawo da ita Abu Dhabi, ga kuma Zain shi ma da bai samu damar tafiya ba. Dole za su jira sai yanayi ya yi kyau. Bayan ya sauka ya huta, kawai ya ce bari ya fita ya duba gari. Don haka ya fito cikin shegen shigar shi na gajeren wando. Haka ya fito sai 'yar top da ya ɗaura a kan kayan jikinsa. Ƙafar shi sanye yake da canvas, sai hular Puma, idanunsa ya saka glass baka, shi ma Puma. Duk inda ya wuce sai ka san ya kai gaye, domin turarensa ya gama buɗaɗa ko'ina. So yake fita, akwai wani classmate ɗin shi da yake nan garin Dubai da iyalansa, yana so ya kai masa ziyara. Yana isa elevator ya danna, ya saka kai ya shiga. Da gudu ita ma ta shiga tana ciya, "Thank God." Bai ɗago kai ya kalle ta ba, sai dai ƙamshin turarenta shi ya fargar da shi. Da wani mugun sauri ya ɗaga kai ya kalle ta. Sanye take da riga da wando, skinny jeans ne a jikinta. Ya fitar da surar jikinta sosai, sai riga wata irin body hug da ta saka. A hankali ya ɗago kai har ya sauka a kan tudun ƙirjinta. Wani irin ɗauke wuta ya yi, domin bai taɓa kawowa za su haɗu a irin wannan yanayin ba. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un" kawai yake maimaitawa a ƙasan zuciyarsa. Wani irin tsanarta kamar ya rufe ta da duka ya ci. Kai hannun shi yayi wurin namban ƙara elevator ɗin yayi. Alamar an tsayar da shi da ƙarfin tsiya. Ƙofar na buɗewa ya tattara ƙarfinsa ya hankaɗa ta waje. "Banza kilaki kawai. Idan na kuma ganin ki sai na kashe ki, yar iska irinki." Sannan ya rufe ƙofar. Ɗaukar ƙasa ta yi tana kallonsa ya bar wurin. Da gudu ya fara bin steps kafin ya iso, tsabar gudu har tana gurɗewa. Babban burinta ta kunyata shi a gaban kowa. Tana saukowa ta ga Bature yana shan yogurt. Yana zuwa ta amsa, da gudu ta isa bakin elevator ɗin, yana buɗe ƙofar ta watsa masa madarar a fuskar shi. "Kai daƙiƙin ina ne, ka ɗauke ni ka kwana da ni har kwana 4, Shi ne ba za ka biya ni kuɗin kwanana ba? Kowanne kwana sai ka yi sau biyar, sau shida. Wayyo Allah na jama'a, ku taimaka min, ba ni da kuɗi ko zuwa inda nake ɗauko ni, amma ya ƙi biya na haƙina. Yadda take magana ya sa da yawa mutane a wurin suka juya suna kallonta tare da tausaya mata. Aka yi masa ca, sai ga Zain ya kasa magana a gaban kowa. Wasu 'yan iska suka shiga caje jikin shi, aka ciro wallet ɗin shi, suka kwashe kuɗin ciki suka bata. Na gode da kuka tsaya min, na gode. Yadda take kuka tana ƙara musu godiya yasa suka ƙara tausaya mata. Sun ɗauka duk da gaske take. Daga mashi gira tai tana murmushi. Kai ka shirya ne kuma na aikata action ɗin. Kawai ka ce min ni da kai yanzu aka fara. Malam mai buɗaɗɗen jiki, da alamu wayanka a jikin nan naka yake, bai kai ƙwaƙwalwarka ba. Idan babu ka zo, ni likitan ƙwaƙwalwa ce. Zan gyara maka, na zuba maka tunaninnika masu kyau. Daga haka ta watsa mishi kuɗin shi da ta saka aka bata, ta yi gaba abinta. Kamar wani statue haka ya tsaya yana kallon yadda ta buga mishi rashin mutunci, kuma ya kasa magana. Gyaɗa kai yana faɗin, wasan yanzu aka fara shi. Komawa ya sauya kayan shi ya kuma fitowa. Yana fitowa kuwa da ke ta gama shirya mishi iskanci, yana fitowa ta zo ta bangaje shi, bai ma lura da ita ba ce. Sai da ta wuce kamshin turarenta ya sanar da shi ita ɗin ce. Kafin ya miƙe ta kuma dawowa tana duba-dube. Wayyo Allah na, wayata, wayata! Cak ya ji wani irin bugun zuciyarsa ya tsananta. Ko da aka zo ana dubawa, wallahi sai ga shi a aljihun wandonsa. Barawo, wato sata ya kawo ka Dubai ko? Talauci ya saka ka gudo neman na banza ko? Ga mutum a fuska har mutum, amma barawo a zuci. Daga haka ta wuce tana godiya. Ƙarshe da mugun kunya ya dawo masaukinsu. Tana biye da shi kamar dole sai da ta ga ɗakinsa, sannan ta koma nata ɗakin. Da safe zuwa ta yi ta samu masu lura da ruwan da yake wucewa ta cikin ɗakin shi. Ta musu iskanci ta hanyar karkaɗa musu ƙirjinta da karuwanci, sannan ta wuce su. Rufe ruwan ɓangaren Zain suka yi. Shi kuwa yana tsaka da wanka kawai ruwa ya tsaya. Ƙarshe haka ya fito ya kira su, amma ba su ɗauki kiran ba. Goge jikinsa ya fito, kunnen shi da wuyansa duk kumfa. Wani mutumi ne ya kalle shi, ayya lafiya kuwa? Yar tsaki sannan ya ce, ruwan ban ɗaki na ne ya ɗauki. Shi ne zan musu magana su duba min. Okay, ka shigo ɗaki na ka ƙarasa mana, sai ka musu bayani. Jimiya yana kallon mutumin kafin ya ce okay, ya shiga ɗakin ya wuce ban ɗaki kai tsaye. Yana shiga kuwa bai fi minti 1 ba mutumin ya kira security na hotel ɗin, yake gaya musu ai ga wani guy ya shigo mishi ɗaki kuma duk aikin Titi ne. Ai kuwa aka zo aka yi gaba da Zain da yake wanka. Ya yi musu bayani amma suka ƙi yarda. Domin da aka je ɗakin shi sun samu ruwa yana zuba, don haka suka kore shi a hotel ɗin. Fitowa ya yi, tana kallonsa sama da ƙasa. Sannan ta ce, sometimes wasu mutanen ba su da lissafi, kai ka koya min na ɗauka daram, wallahi idan na so baka da wurin kwana a cikin garin nan, har sai yadda na yi ra'ayi. Ni na ma fi son na ga kana yawo a street kana roƙon inda za ka kwana. Kallonta ya yi sama da ƙasa kafin ya ɗauki kayansa ya tare taxi. Gidan abokinsa ya nufa, Allah ya taimake shi suna gidan da kamfanin da yake aiki da su ne. Three bedroom ne da shi. Hakan ya sa suka bashi. Zain Malik, me ke damun kaka? Juyawa ya ƙura wa TV idanu kafin ya sake murmushin mugunta. Zain, don Allah kai haƙuri, wallahi murmushinka bai da kyau, ni na sani. Limshe idanunsa ya sannan ya buɗe akan abokin nasa ya ce, kamar yadda ta ce yanzu wasan zai fara, tabbas yanzu wasan kwa zai fara ɗin. Kar ka damu da can. Daga haka ya miƙe ya nufi ɗakin da suka bashi ya kwanta. Kawai baƙin cikin rashin mutuncin da yarinyar nan ta yi masa a cikin jama'a kawai shi ya ishe shi, ya sa shi ya kwanan takaici. Washe gari da wuri ya tashi bayan sun dawo masallaci, ya kuma wuce airport ya ji labarin tafiyarsu. Yana tsaye ita ma ta iso, sanye take da wani Armani gown. Kana iya hango pink bra ɗinta wanda ya zame mata ɗabi'a ko abin da take so ne a cikin kalar inner waist ɗinta oho mata. Tana isowa wurin ƙamshin turarenta ya cika mashi hanci. To shikenan, in dai za mu samu tafiya nan da kwana 2, insha Allah za ku samu tafiya. Juyawa ya yi bai kalli inda take ba, sai dai ya ratsa ta gefenta sosai yadda ya samu damar jan zaren rigarta ta ƙasa.
Allah ya ba shi sa'a, baki ɗaya rigar ta ƙasa ya warware ya zube a ƙasa. Wani irin kunya ne mai haɗe da tashin hankali ya lulluɓe ta. Zubewa ta a ƙasa cikin tashin hankali, yadda ya ji ana mata dariya ya sa shi juyawa. Ta kife kanta a tsakanin cinyarta, wasu sai ɗaukar ta suke a waya. A hankali ya cire coat ɗin shi ya watsa mata coat ɗin. "Idan kin ga dama ki saka a jikinki, trash, don bai da amfani a wurina." Ba ta da yadda ta iya, haka ta miƙe hawaye na zubo mata da sauri ta bar gurin, ganin yadda yake yi wa mutane masu ɗaukar ta bidiyo magana. Tana isa hotel ɗin, tana shiga ɗakinta, ta watsar da coat ɗin ta fashe da kuka, amma baki ɗaya ta rasa sukuni. Haka ta shirya cikin riga da siket ta fito, neman shi wai za ta ɗauki fansa. Shi kam yana can da iyalan abokanayensa suna ta yawo a gari. Haka ta gaji ta juya abinta ta koma masauki. Washe gari ne suka haɗu a mall. Shi ya je sayayya, ita ma ta je siyayya. Da ke da abokanayensa ne da kuma matar abokinsa da ɗansu suna ta ɗiban kayan da shi Zain ɗin ne ya ce su ɗiba domin bai zo bikinsu ba. Yana riƙe da yaron, matar abokin nasa tana sanye da baƙar abaya, suna tafi ana hira. "Kai malam, ya baka dawo ka biya ni kuɗin kwanciya da kai da ni ba?" Yana juyawa ya kifa mata mari. Abokin shi tun na makarantar firamare ne, akwai fahimtar juna a tsakaninsu. Kafin kowa ya fahimta, ya ja hannunta suka nufi inda babu jama'a. Ganin haka ya sa shi ƙara ɗaga hannu, amma sakamakon shigar da marin ya mata ya sa ta kare fuskarta. Jikinta ya fara rawa. Haka kawai ya ɗago kanshi a matsayin mutum marar mutunci da kima. "Ban taɓa dukan mace ba, amma sai da kika tunzura zuciyata. Duk haukar da zaki min idan ya tsaya iya kaina ya tsoke, kar ki taɓa mun mutanen da nake musu kallon daraja. Wallahi kika ƙara sai na miki tijarar da ba za ki iya gane kanki ba, wadda sai ki rasa ƙarfin fita daga nan gurin." Daga haka ya wuce abinsa. Imad na dukar ta kamar jaka, amma wallahi marin Zain ba ta taɓa yaƙinin kunnenta na hagu yana nan a jikinta ba. Ta yi tsammanin kawai ya daina aiki ne, domin wani irin shu take ji kamar an ɗauke wutar lantarki. Tsoron shi da tsanarsa suka ƙara samun mafaka a zuciyarta. Bata san lokacin da ta fashe da kuka ba, domin marin shi yanzu take jin raɗaɗinsa. Kuka take yi tana ƙarawa cikin nadama da takaici. Masu sauraro, bari mu kwana a nan, sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.